'Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. A yau ina ɗauke muku da wani bayani ne game da yadda za ku magance wata matsala da take faruwa a mafi yawancin wayoyi ƙirar smartphone, ma'ana Android kenan. Wannan matsala ita ce ta rashin buɗe wasu shafukan intanet. So za ka ga cewa kana da data a jikin wayanka, sannan kuma kana da ingantaccen network, so amma kuma wayanka in ka shiga wani shafin na intanet ba ta buɗewa, sai dai ka ga ta rubuta ma wato abin da ya shafi "This site cannot be reached" da dai makamantansu. So insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar. Ku biyo mu domin shiga cikin shirin kai tsaye. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, so muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, sa'annan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So bari da farko za mu je mu kunna datan domin mu fara nuna muku yadda matsalar take. Okay. So bayan mun kunna datan namu, sai mu je kan browser mu. So bari mu zaɓi Google Chrome, ga nan. Okay. So bayan mun zaɓi Google Chrome, sai mu zaɓi website ɗin da muke so mu shiga don ta buɗe mana shi. Okay. So in kuka lura yanzu ga wato wani site nan, ga abdultech.blogspot.com, shafi na ne na intanet. So bari mu ziyarce shi mu ga shin za ta buɗe mana shi. So kun gani, so da muka ziyarce shi, kun ga abin da ta rubuta mana: "This site cannot be reached." So ma'ana cewa ba za ta iya buɗe shi ba shi wannan site ɗin. So idan kuna fuskantar irin waɗannan matsalolin, so abubuwa ne guda biyu za su iya kasancewa dalilan da ya sa wayarku ba ta buɗe wato wasu shafukan na intanet. Dalili na farko shine wataƙila shafukan da kuke ziyarta an riga an yi blocking ɗinsu tuntuni. Ma'ana wataƙila gwamnatocin wato da suke wannan ƙasar naku su suka ba da umarnin a kulle shi saboda saɓawa dokokin ƙasar da suka yi, kamar abin da ya faru a kwanakin baya da shafin Twitter a Najeriya. Sannan sai dalili na biyu, zai iya yiwuwa cewa configuration na wayarku ba a daidai yake ba. So wannan ma majority shine abin da ke faruwa, dalilan da suke sa ma wayarku ba ta ko kuma wayarku ta kasa buɗe wasu shafukan intanet. Idan configuration ne matsalar ku, so abin da za ku yi idan kuka ga matsalar ta faru haka, so sai ku dawo baya. So bayan kun dawo baya, sai ku je ku nemo settings. Bayan kun nemo settings, sai ku click nashi. Bayan kun yi clicking ɗin shi, sai ku je ku nemo wurin da aka rubuta more. So bayan kun yi clicking ɗin more, sai ku je ku nemo wurin da aka rubuta mobile network, ga nan, sai ku click nashi. Okay. So bayan kun yi clicking ɗin shi, za ta nuno maku network setting na wayar ku. So a nan muna da MTN Nigeria da kuma Airtel Nigeria. Saboda haka waɗannan layukan su za mu muku bayani a kansu na tsarin configuration setting ɗinsu. Okay. So idan a layin MTN ne wannan matsalar take faruwa da kai, so za ka je wajen access point name. Okay. Bayan ka je wajen access point name, so a wasu wurin za ka ga cewa daga MTN Nigeria sai kuma MTN Nigeria MMS ne kaɗai a wannan APN ɗin. Saboda haka kai ma ba ka buƙatar sake yin adding ɗin wani APN. So abinda za ka yi, sai ka yi clicking ɗin wannan MTN NG ɗin. So bayan ka yi clicking ɗin MTN NG ɗin nan, so sai ka lura akwai wani wuri da aka rubuta APN types, sai ka click nashi. So idan kana fuskantar wannan matsala, bayan ka yi clicking ɗin APN types ɗin nan, za ka ga waɗannan column ɗin duka guda biyu ne aka cike, daga default sai SUPL ne kaɗai a wayarka. So idan kana son ka magance wannan matsalar taka, ok, ta rashin ziyartar kowane shafukan intanet a wayarka, so abin da za ka yi, dukkan waɗannan column ɗin sai ka cike su kamar yadda kuka ga na cike su a yanzu. So bayan ka cike su, sai ka clicking ɗin OK. So amma ka lura wasu wayoyin ba su da wannan alamar ta cikewa, sai dai ka yi rubutu a jikin wannan shi APN type ɗin. So in ka tashi kowane rubutu da za ka yi, misali idan kana so ka rubuta default, So bayan ka rubuta default, sai kai comma, sai ka rubuta MMS, sai kai comma, sai ka rubuta SUPL, sai ka comma, haka zaka bi su duka. So bayan ka gama, sai kai clicking ɗin OK. So bari mu clicking OK yanzu. OK, so ka tabbata kuma a wajen access point name ya kasance web.gprs.mtnnigeria.net. Sannan sai port, baka buƙatar ma ka sa port a wannan lokacin, sai dai username ka sa web, sannan sai password ka sa web, sai connection name sai MTN NG. Ok, so bayan ka gama shigar da dukkan waɗannan bayanan, in ka lura daga gefen screen ɗinka na dama, daga can sama kenan, akwai wasu ɗigaga guda uku, sai ka clicking ɗinsu domin kai save. Ok, za ka ga wanda aka sa save, sai kai saving. So bayan mun dawo baya, sai mu muku bayani kuma game da tsarin Airtel configuration. Sai mu click nashi. Ok, sai mu je wajen access point name. Bayan mun je wajen access point name, a tsarin wasu wayoyin na Android, so idan layin Airtel ne gare ka, lokacin da ka saka layin ka a jikin wayarka ta Android, so automatically za su yi selecting ɗin wannan zain.ng. So kuma shi a tsari, shi wannan zain.ng ɗin, wannan APN ɗin, asalin tsohon tsari ne da Airtel suka taɓa amfani da shi. Saboda in kun tuna cewa lokacin baya can da ba Airtel yake ba, da Zain yake. So a gaskiya wasu daga cikin shafukan ku ƙalilan ne wayar ku za ta iya buɗewa. So domin ku magance wannan matsalar, abinda za ku yi, kun ga APN nan da yawa, sai ku je ku zaɓi Airtel NG, sai ku click nashi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, ok, so za ku ga an rubuta name Airtel NG, sai ku bar shi a haka. APN, za ku ga an sa internet.ng.airtel.com, sai ku bar shi a haka. Sai ku je wajen APN type ɗin nan. So in kuka lura, za ku ga cewa gaba ɗaya waɗannan columns ɗin an cike su. Ok, so amma idan ku ba ku taɓa ziyartar wannan wurin ba, so za ku ga cewa daga default sai SUPL ne kawai aka cike. So again, in kuna so ku magance wannan matsalai, so abinda za ku yi, sai ku cike dukkan waɗannan column ɗin. So ko da kun zaɓi shi wannan APN ɗin na Airtel NG, so ba tabbas ɗin wato wayar ku ta buɗe muku dukkan shafukan da kuke ziyarta har sai kun zo kun cike dukkan waɗannan column ɗin na wato APN type ɗin nan. Ok, so bayan kun cike su shikenan, sai ku je wurin da aka rubuta username. Idan ba ku ga an sa internet ba, sai ku sanya internet. Sai kuma ku je wajen password, sai ku sanya internet. So dukkan waɗannan kuma sauran column ɗin ba ku buƙatar da ku cike su. Ok, so abinda za ku yi, sai ku je daidai kan screen ɗinku na ɓangaren dama a gefe kenan, sai ku yi click nashi, akwai wasu ɗigaga guda uku. So sai ku danna save. So kun ga ta ce, "Are you sure to save? Modification to default APN may cause connection problems." Kar ku damu da wannan, sai ku sa OK. So bayan kun sa OK, abinda za ku yi, sai ku je wajen Airtel NG ɗin nan da muka gama editing ɗin shi yanzu, sai ku danna alamar column ɗin nan da babu komi a jiki. Ok, so shikenan. So daga wannan lokacin wayar ku za ta soma buɗe dukkan shafukan intanet da kuka ziyarta, in dai ba a yi blocking ɗinsu ba, kamar yadda na yi muku bayani a baya. So bari mu je mu gwada domin mu gani. Kun ga da can ta ƙi buɗe mana shi, to yanzu bari mu gwada mu ga za ta buɗe shi. Ok. Ok, so kun ga yanzu lafiya lau ta buɗe shi da muka je muka yi wannan aikin. Ok, so haka za ku bi domin ku magance wannan matsala da take faruwa akan wayoyi ƙirar Android na rashin buɗewar wasu shafuka na intanet. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa.